Muna tare da matasanmu. Wannan sanarwa ce ga manema labaru a kan zanga-zangar da ake shirin yi, da aka fitar da ita a ranar 31 ga watan Yuli, wadda dattijan Arewacin Najeriya da suka haɗa da Farfesa Usman Yusuf da Naja'atu Muhammad da Malam Salihu Lukman da Dr. Ardo Umar suka fitar a birnin tarayyar Abuja. Ga shi kuma za mu karanto abin da sanarwar ta ƙunsa. Mu dattawan Arewa kuma ginshiƙai da ke da ruwa da tsaki a ƙasar nan, muka yi wannan rubutu domin tsayar da matsaya akan babban lamarin da ya shafe mu duka. Kamar yadda kuka sani, ƙasarmu ta daɗe tana fama da matsaloli ba 'yan kaɗan ba ta ɓangaren rashin tsaro da tsananin talauci da tsananin yunwa da jahilci da rashin aikin yi da cututtuka da tsananin tsadar rayuwa da duk rashin shugabanci na gari da rashawa a ofisoshi na gwamnati suka haddasa su. Muna sane cewa babbar manufar dukkan wata gwamnati ita ce kare rayuka da dukiyar jama'a da kyautata jin daɗin al'ummar ƙasar. Duk gwamnatin da bata iya samar wa al'ummarta waɗannan muhimman haƙƙoƙin nasu ba, to ta rasa huruminta na ci gaba da kasancewa a madafun iko. Kuma ko shakka babu za ta gamu da fushin 'yan ƙasa, saboda haka za ta iya ci gaba da kasancewa a kan mulki ne ba da fatan alheri daga jama'a ba. Da alama yanayin da ake ciki kenan a Najeriya, inda ƙasarmu abar ƙaunarmu Najeriya ta dosa kenan. Shekaru da dama gwamnatocin da suka gabata a dukkan matakai, ciki har da gwamnatocin da ke ci a yanzu, sun gaza samar da shugabancin da ake buƙata. Saboda haka aka jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali na rashin sanin inda rayuwarsu ta dosa, ga ƙunci da sauransu, musamman matasa. Domin matasa su bayyana buƙatunsu kan tsadar rayuwa da matsalar tsaro da lalacewar lamura, suka sa matasan Najeriya suka yanke shawarar gudanar da zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya daga 1 zuwa 10 ga watan Agusta. Saboda haka muka rubuta wannan sanarwa ta musamman domin bayyana matsayinmu a game da wannan zanga-zanga da matasa suka tsara da kuma halin da gwamnati take nunawa akan zanga-zangar. Da farko muna so mu jaddada kariyar da tsarin mulki ya ba kowane ɗan ƙasa a 'yancin da yake da shi na yin taro da kuma yin zanga-zanga. Har ila yau muna jaddada cewa dalilan da suka haddasa zanga-zangar dalilai ne masu ƙwari. Saboda haka muke bayyanawa ɓaro-ɓaro cewa muna tare da matasanmu a wannan gwagwarmaya tasu ta aiki da 'yanci da suke da shi na gudanar da zanga-zanga. Na biyu, muna kira ga gwamnatin tarayya ta zama mai sanin ya kamata wajen warware wannan matsala idan har tana so ta warware cikin ruwan sanyi da kaucewa dukkan wata matsala da ke tattare da gagarumar zanga-zangar. Saboda haka muke ba gwamnati shawarar ta hanzarta ɗaukar waɗannan matakan. Na ɗaya, tattaunawa. Gano shugabannin matasan da masu zanga-zangar tare da ganawa da su kai tsaye domin fahimtar ƙorafe-ƙorafensu da kuma magance musu su. Ɗora wa wasu wannan aiki kamar irin su sarakuna da shugabannin addini da shugabannin ƙwadago da na farar hula ba zai yi aiki ba. Amfani da ƙarfin tuwo wajen tursasawa masu zanga-zangar zai ƙara sa yanayin da ake ciki ya ƙara ta'azzara ne. Mun dai ga yadda zanga-zangar EndSARS ta wanye. Na biyu, aiwatar da sauye-sauye. A duba buƙatun masu zanga-zangar tsakani da Allah ta hanyar aiwatar da sauye-sauye masu ma'ana da nuna fata ta gari da duƙufa ga canji. Na uku, ba da goyon baya ga ƙarfafa matasa. A zuba jari ga tsare-tsare na ci gaban matasa da iliminsu da dabaru na bunƙasa kasuwancinsu. Na huɗu, bunƙasa ci gaban tattalin arziki. Aiwatar da tsare-tsare da za su kyautata ilahirin ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Na biyar, kyautata shugabanci. Gaskiya da riƙon amana da damawa da kowa a sha'anin shugabanci maimakon shugabanci na son kai da babakere, da magance rashawa da tabbatar da dama iri guda ga dukkan 'yan ƙasa. Na shida, tabbatar da tsaro. A tabbatar da jami'an tsaro na ƙasa sun mutunta 'yancin da masu zanga-zangar suke da shi ta hanyar ƙyale su su gudanar da taron su cikin ruwan sanyi ba tare da musu katsalandan ba ko tursasa musu ko cin zarafinsu ba, tare da kare su daga dukkan wata illa ko rauni. Na bakwai kuma na ƙarshe, shugabanci abin koyo. Ya kamata Gwamnati da shugabanninta su nuna shugabanci abin koyi, nuna sadaukarwa da kai, da kima da martaba domin cusa ƙauna da amincewa. A matsayinsa na wanda shi da kansa ya jagoranci zanga-zanga daban-daban daga lokacin ƙungiyar NADECO zuwa shekara ta 2014, Shugaba Tinubu ya fi kowa sanin darajar zanga-zanga. Ga su kuma matasa masu zanga-zanga, muna so mu tabbatar muku cewa mun fahimta tare da ba da goyon bayan wannan shawara da kuka yanke ta aiki da 'yancin da kundin tsarin mulki ya ba ku ta gudanar da zanga-zanga ta lumana domin neman shugabanci na gari da gaskiya daga shugabanninku. Mun yi imanin cewa wannan mataki ne halastacce kuma mataki ne da ya wajaba domin kyautata alƙiblarku da tabbatar da Najeriya ta mana daɗi gaba ɗayanmu. A matsayinmu na dattawa, a lokacin da muke tafiya kafaɗa da kafaɗa da ku a kan wannan, muna kira a gare ku, ku ci gaba da kasancewa masu zaman lafiya da kiyaye doka a lokacin wannan zanga-zanga, da kaucewa dukkan wani abu da zai iya zamewa tashin hankali ko illa ko ɓarna ko barazana ga zaman lafiya. Har ila yau muna kira gare ku, ku amince da tattaunawa idan gwamnati ta nemi yin haka da ku wajen magance ainihin musabbabin ɓacin ranku. Ta hanyar ɗaukar waɗannan matakai, gwamnati tana iya magance waɗannan matsaloli da suka yi sanadiyyar zanga-zangar, da rage zaman ɗarɗar, da samar da kyakkyawar makoma, da kaucewa dukkan wata tashin-tashina. Muna kira ga shugabanninmu da gwamnatoci a kowane mataki su zama masu sauraron koke-koken jama'a, su kuma mutunta 'yancin kowane ɗan ƙasa na bayyana ra'ayinsa ba tare da wata tsangwama ba, kamar yadda kundin tsarin mulki na shekarar 1999 ya tanadar. Mun yi imanin cewa idan muka haɗa ƙarfi za mu iya samar da ƙasa da za ta yi wa kowa daɗi ba tare da wani bambanci na shekara ko ƙabila ko matsayi na zamantakewa da tattalin arziki ba. Muna godiya, saƙonmu kenan a yau. Mu ne naku Farfesa Usman Yusuf da Hajiya Naja'atu Muhammad da Malam Salihu Lukman da kuma Dakta Umar Ardo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.